اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da yau 15 ga watan Muharram, watan ɗaya, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1446 a da bakwai. Ya yi daidai da yau 10 ga watan bakwai, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 28, saboda mun yi kuskuren nan ba ɗaya da muka tsallake. Lokacin da ya kamata mu ce na 25, sai muka ce 24. To sai zama na ni ban lura cewa na zo mun yi karatun amma ban yi namba a jikin littafin ba. To sai da na je nake bibiyan karatukan ina shiryawa, sai na ga cewa me akwai rana ɗaya da muka tsallake wadda ba mu yi namba wa littafin ba, ba mu yi namba a jiki ba da sauransu, saboda me? Kuskuren da muka samu akai. Yau kuma za mu tashi kan babi da malam ya ce babun da yake magana akan me? Babi da zai magana akan mazi wa ghairihi, babi da zai magana akan mazi da kuma abin da ya shafi gairihi, shine me? Abin da ya shafi kuma mani, tunda suna kusan alaka da juna. Saboda haka malam ya buɗe wannan babi ne don ya kawo mana hadisan da suke da alaka da kuma mazi din da abin da yake da alaka da mani, saboda dan abu ne da suke da alaka da juna, tare suke tun daga abubuwan da yake hukunce-hukuncen da malamai suke basu a cikin abubuwan da ya shafi littattafai na fiqihu da kuma littattafan hadisi ma, ana kawo su ne a babubuka guda ɗaya saboda su alaƙarsu da juna da sauransu. Na'am, za mu ji mai malam ya kawo babubukan da yake da magana da zai, za mu ji hadisin da ke ciki, sai kuma mu dawo mu ci gaba da abubuwan da yake da alaƙa na sharhi da za mu karanta. Malam ya ce wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, ya ce kuntu rajulun mazza'an fa amartu rajulun, wa fi riwayatin Miqdad bin Aswad, an yas'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam limakanat ibnatahu, فسأله فقال تودع واغسل ذكرك. وأما مسلم فرواه بلفظ يغسل ذكره ويتودع، وفي رواية تودع وانده فرجك. Wannan hadisi na Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito daga Ali dan Abi Talib, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa na kasance mutum ne mai yawan mazi, yana yawan mazi. Yace sai na umarci Miqdad, na umarci wani mutum. A ruwayan wani ruwaya ta ce me? Na umarci Miqdad bin Aswad, shi yana da matsalar, saboda me ba zai iya tambayar manzo Allah ba, limakanata ibnatahu minni, saboda me? Yana auren yar manzon Allah. To kaga akwai kunya. Yace to ba zai iya tambayar manzon Allah ba, sai umarci Miqdad bin Aswad dan ya tambaya, shi kuma yana zanna wajen, shi yana zanna wajen amma zai yi tambayan. Wannan kaga ya halatta wani yayi tambaya dan ya tunatar da wasu. Shi ya san ilimin, ya san komai, amma zai yi tambayan ne saboda me? Dan wasu su amfana da shi, su ji. So manzala ya ce saboda me? Fasalahu, aka tambayi manzala ce tawadda, manzala ce ya alola sannan kuma ya wanke al'aurarsa. Amma Imam Muslim ya rawaito ne cewa me? Ya wanke al'aurarsa kuma ya alola, kuma me? Ya yayyafa ruwa a jikin wajen da yake ganin ya bata tufarsa. To wannan na daga cikin abubuwan da shi Sayyidina Ali ya ijtihadin sa ne da, saboda haka kowane lokaci kawai in ma zai fito masa zai wanka, sai ya yi wanka kamar ya sallah. To kaga akwai wahala a ciki. To wannan shine abin da ya jawo Sayyidina Ali kuma ya zo ya tambaya, dan me? Dan ya zama an warware wannan mas'alar da ke da alaka da shi da sauransu. To wannan babi malam ya ce faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala babun fil mazi wa ghairi, ay fi hadha al-babi sanadhkuru laka jumlatan min al-ahadith rasul sallama wallati tubayyinu hukm al-mazi wa hukm ghayriha min al-fada'il. Faqad ذكرنا رحمه الله عليه حديث علي رضي الله عنه وارضاه. Malam ya ce wannan babi ya kawo, ya ce yana zai kawo mana hadisai da suke da magana akan abin da ya shafi mazi da kuma abin da ke da alaka da shi.
Kuma ya kawo mana hadisin Ali dan Abi Talib. Sun zakar hadisi shakku wal waswas, sai ya kawo hadisin da ke kawo shakka da kuma mai waswasi a cikin abin da ya shafi mai alula da sauransu da komi. Sannan kuma me ya kawo karaja rihan wa huwa yadullu ala anna rih naqidin. Summa dhakara rahimahullahu ta'ala ba'da dhikri al-hadith al-muta'alliq bil bawl al-ghulami alladhi lan yut'am ta'ama. Sannan yayi magana akan abin da ya shafi hutu, yana da alaka da warware alola, shi ma yana warware alola. To wannan ma sai ya kawo wannan magana akai. To da ya kawo wannan kuma na biyu kuma sai an bato abin da ya shafi fitsarin yaro dan ƙarami wanda bai ci abinci ba, sai ya kawo shi a cikin babu. Shin shi ma na daga cikin najasa ko baya daga ciki? Ya kawo wannan magana. Duka za mu ji hadisan da yake ciki. Wa hadha tartibu min musannif daqiqa. Malai ce wannan tartibi da malam yayi abu ne ya kula sosai akai. Fa inna min babil massi ala al-kufaini tabi'an lil wudu. Kaga shafa akan me kufi ai yana da alaka da alula, to ya bi tsakanin abin da yake da alaka da alula, to sai kawo shi kuma wannan. Fa kana ba'da al-farag min bayani ahadith al-wudu wa tahara as-saghira nasaba an ya'tanna bi dhikri hadha al-bab alladhi yashtamilu ala wudu rasul sallallahu wa bayana lana wa bayyana lana أن الأصل من غسل الرجلين والركسة باللبس الكفين ناسب أن يأتي النبي ذكري ما ورد النبي صلى الله عليه وسلم في بيان نواقض الوضوء هذا الطهارة الصغير. Kaga me yasa yayi magana akan alola, da yayi magana akan alola, yayi magana akan abun da ke da alaka da alola da sauransu. To ai alola tana da lokacin da za a ce takari. To da me da me suke bata alola? Tunda yayi magana ya gama magana akan alola, sai ya ce to in za a yi alolan, bayan an yi alolan ai ana da buƙatuwa zuwa ga shafa akan huffi, aka yi bayani akan sa. To bayan an gama magana an yi alola cikakkiya da sauransu, to yanzu me yake tafiya? Sai a kawo ma babi, sai ka kawo babin da ke da alaka kuma me za a yi bayani, shin alolan nan da ka yi ta me yake karya ta, da me da me ke bata alola. So da haka malam sai ya kawo wannan hadisai da za su mana bayani akan me alolan akwai abin da suke bata ta. Ko kai alolan ka gama da komi, to akwai abin da zai iya bata alolan, akwai kuma abin da mai baya bata alolar. Shine malaci almazi ma'un raqiqun lirajul yakhruju inda bidayati shahwa. So shi wannan maganganu da malam zai akan mazi zai kawo ne game da abubuwan da yake da alaka na sha'awa ne ke kawo shi, farkon sha'awa ke kawo irin wannan abubuwan da ke ciki da sauransu. So da haka malam ya kawo wannan hadisi a ciki. Malai ce hadha alhadisu amirul mu'minina radiyallahu anhu wa rabi'ul khulafa'ur rashidin al-a'immatul mahdiyyin Abul Hasan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wannan hadisin Sayyidina Ali cikin na hudun wanda yake mai khulafa'ur rashidin guda hudun nan da manzon Allah ya magana akan su, baban Al-Hasan da Husaini, Abu dan Ali dan Abi Talib, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Fi qissatihi ma annabi sallallahu alaihi wasallama hinama arada an yastaftihahu fi sha'an al-madhi, lokacin da yayi niyan yayi fatawa ya tambayi manzon Allah game da abin da ya shafi mazi. Wa huwa hadisun itanna bihi al-a'imma rahmatullahi alai, kuma malamai sun yi hujja da wannan hadisin, sun nakalto shi daban-daban wajaje daban-daban, kal shaykhaini wa ashabu sunan al-ashtimal, kuma me da kaman Bukhari da Muslim da kuma malaman da suke malaman ashabu sunan al-arba. Matsar da ita can haka zaka. Malamai guda hudun nan, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ala lishtimali ala hukum hadha al-fadila, wa saboda wannan hukunci mai falala da yake wanda za magana kansa, allati takhruju min qabl ar-rajul wa huwa al-madhi, wanda yake fitowa ta al'auran namiji wanda shine madhi. Yaqulu radiyallahu anhu wa arda, yana cewa kuntu rajulun mazza'an mazza'an fi'lan wa a'laha fi maskaniha litawji'i sighatul mubalagha. Da ya ce mazza'an ya kawo shi da sigatul mubalagha, cewa shi ɗin nan mai yawan fitar da mazi ne, ba wai yana da alaka mai wani lokaci zuwa lokaci ba, shi mazi din yana yawan fito masa. Ay kasir al-madhi wa huwa yaqa'u ala suratayn, yana zuwa min imma an yaqa ala sabil al-mawdu' murad fatakunu bil insani wa afatuha fi maslakati tawjub kasiratin khuruj al-madhi minhu. Wa amma ma yakunu li quwwati al-fahul war rijal, sannan yana tabbatar da cewa me wanda yake da sha'awa mai ƙarfi yana iya faruwa ce me mutum ya zama yana fitar da yawan fitar da mazi da sauransu da abubuwan da ke da alaka da shi. Wa qalu Wa qawluhu, faɗin sa dake cewa kuntu rajulun mazza'an, akadha minha ba'd ulama, malamai sun ɗauka cewa me dalilun ala anna min babi silsilatil madhi la yu'kadu bihi min silsilatil bawl. Saboda me? Abin da ke ɗauka malamai suka yi hujjan su cewa me yawan fitan mazi baya daga cikin hukuncin su ɗaya da yawan abin da ya shafi fitan me yawan fitsari, mai yawan fitsari ba su ɗaya, ba ɗaya ba ne hukuncin su. Fitan mai yawan fitan fitsari yana da bambanci sama da mai yawan abin da ya shafi mai abin da ya shafi mai yawan fitar da mazi da sauransu, suna da bambanci a ciki. Akada ba'd ulama'u dalilun ala annahu البول، وذلك لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر عليا أن يغتسل ذكره وأن يتودع، ولن يعتبر كثيرة خروجها المذي موجوبا للركسة. Kaga manzo Allah yayi me ya ba da fatawar cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi da aka tambaye shi cewa yawan fitan mazi ɗin nan, kaga bai ba shi hukuncin cewa mai yawan fitan fitsari, kaga mai yawan yoyon fitsari ko da yayi alola yanzu in fitsarin ya diga ba za a ce me ya sake alola ba, alolarsa tana nan, zai duk lokacin da zai sallah dai zai alola, duk lokacin da zai sallah zai alola, ko da fitsarin ya diga ba zai ce ya sake alola, saboda asali ya zama cuta. Haka mai matsalar da ya shafi yawan hutu, shi anytime minti 2 3 zai yi. To kaga wannan shi ma me yana daga cikin abin da ne yana alaka da ba za ka ce dole sai ka masa hukuncin dole ne alola a kowane lokaci, ya me a hukuncin sa sallarsa dole ne in ta warware ya sake alola, kaga ba zai iya sallan ba kenan, ba zai iya sallan ba kenan. To kaga shi ma hukuncin sa me ɗaya ne da wanda duk lokacin da zai sallah ya sake alola, shine abin da yake ciki. To kaga me manzo Allah bai ɗauki mai mazi akan wannan layin ba, mai mazi sai aka canja shi baya daga cikin wanda za a irga su a cikin wa'annan abubuwan da yake ciki. Wa huwa adul wajhaini inda ba'dul ulama, yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, kama huwa fi mazhab Imam Malik, kamar yadda yake mazhaban Imam al-khilaf lil mazhab al-jamhur, kuma bayan jamhur sun tafi akan abubuwan da yake ciki. Kuntu rajulun mazza'an, kana Ali radiyallahu kama ja'a fi riwayat al-akhar yazillu anna al-madhi kalmani fakana kullu ma amadha yaktasilu wa yatilu al-madhkar. Kaga me Sayyidina Ali sai ya kasance shi ya ɗauki mani kamar abin da ya shafi mazi ne, duk lokacin mazi kamar mani ne, duk lokacin da ya fito masa ko zai je ya wanka ne, shi fata wanda ya bawa kansa kenan. Saboda haka kowane lokaci yana cikin yin wanka. To kaga me akwai mashaqqa a cikinta, akwai wahalarwa da yawa a ciki, akwai kuma abin da ya shafi me abubuwa da zai wuce gona da iri kamar inda yake ci. Sai manzo Allah duka su tabbata gare shi wa akadha ba'dul ulama hatta tashaqqa ala zahrihi, har abin ya masa tsanani a cikin kirjinsa ya ji wannan abubuwa, kama ja a fi riwayatin akar, kamar inda ya zo ruwa daban. Wa adama al'amru Ali radiyallahu anhu arda, wannan abun ya masa girma. Wa akadha al ulama ba'duhum ala min hadhihi al jumla dalilun ala anna sahabi qad yajtahadu ma yadhharu lahu wa huwa sahih. Saboda me a nan suka ce to kaga a nan sahabbai tun a lokacin manzon Allah na raye suna iya yin ijtihadi su yi hukunci akan abu, abin da ya bayyana musu, iya abin da za su iya yi, sai su yi ijtihadi su gani cewa kaga shi ijtihadi yayi cewa me yana ganin cewa wannan mazidin ko lokaci ya wanka, shi yasa. To saboda haka kaga me sai suka ce kuma ga hadisi da ya tabbata Ammar bin Yasir yadda Allah su tabbata a gare shi, lokacin da ya samu janaba ya nemi ruwa ya rasa, ya rasa ya zai yi, me yayi? Kawai shikenan sai ya kwanta ya dinga birgima a ƙasa kamar dabba, shine maimakon abin da zai yi. Yayi wannan abubuwan kawai shikenan yayi sallarsa. Da ya zo ya samu manzo Allah, manzo Allah ya ce masa me, ai wannan baya daga cikin abin da yake me haka ake yi. Sai manzo Allah ya ce innama yakfika an taqulu bi yadayka hakaza. Sai manzo Allah ya gwada masa inda ake yi na taimama da abin da ke da alaka da shi da sauransu. Kaga wannan yana daga cikin me ijtihadi ne yi. Walidhalika qala fi tayammum lamma tamallaka, ya ga masa haka da'ifun qiyas. Amma fa man bayyana lahu da'if al-qiyas alladhi kana yazunnu anna at-tahirata sagir ka taharati al-kabir. Kaga me tunaninsa tsarki ƙarami kaman babban tsarki ne, shi yasa me ya kawo wannan abin da yake ciki. Fi tayammum alma, ce mako me yin taimama da ruwa, yana ganin taimaman kaman inda ruwa yake haka ake yin sa. Ai abin da yake faruwa in wankan janaban zai mi kaga ko ina dole ya game da jikinsa da ruwa. To saboda haka sai ya kiyasin cewa me taimaman ma in za a yi to za a game jiki ne da kuran duka.
Sai wannan abubuwan duka yasa har yanzu ina ganin wani abu a ido na. Mun je wani lokaci, mun je gona, mun nemi ruwa muka rasa kusa. Wasu za su yi taimako, na je na gan suna taimama, har ana shafa hannu da fiska da kafafuwa duka ana ta shafa. To kaga me ƙarancin ilimi ne da sauransu da sauran abin da ke da alaka da shi. Allah ya mana sauƙi. Wa qawluhu radiyallahu anhu wa arda, fastahayaitu, sai Sayyidina Ali ya ce he na ji nau, he na ji kunya. Sifatul karim, wannan sufa ce mai girma. Wanda yake jin kunya abu ne mai girma sosai. Jin kunya yana daga cikin kololuwan daraja da yake da shi. Wannan suke taɗin nan ba. Wa kallatun jalila takunu fil insani, kuma mai ɗabi'a ne mai kyau wadda take faruwa a wajen ɗan adam wanda ana buƙatar ta. Wa an kasaru li ya'tabira sahibu indahu wani inda tatyir al-amru allati la taliqu bihi wa la taliqu bi amsalihi, wanda me shi al'amari ne mai girma wanda ana buƙatar yayi shi, abu ne da ake so mutum yayi, ba wai abu ne da a ce mutum kar yayi shi ba, abu ne da yake ake so a ce mutum ya zama yana da siffa kyakkyawa wanda zai zama mai dan adam yana da buƙatuwa zuwa gare shi, ana son yayi wannan abun. Shine abin da ya shafi mai jin kunya, abu ne mai girma da ake so a ce mutum yana da shi. Wa hadha al hamida, wadda ɗabi'a ne mai kyau abun godiya wa Allah, ala lisani rasul sallama, a harcen manzon Allah ma, hatta addahu min kalisil iman, ka har manzon Allah ya da irga cewa jin kunya yana daga cikin ma yanki na imani. Manzon Allah ya da irga shi. Kama fil hadisi sahih, manzon Allah ce annahu qala: al iman bid'un wa sittuna shu'ba, a'ala aw sab'un aw bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imadatu al adha an at-tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Kaga manzo Allah ce mai kololuwan imani shine mutum ya ce la ilaha illallah, mafi ƙarancin safa ya zama me ya dage wani abin da yake ga zai cutar da mutane akan hanya. Sai manzo Allah ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, jin kunya daga cikin yanki na imani. Kar ka zama baka jin kunya, abu ne mummuna bai da daɗi. Fa adda annabi sallallahu alaihi wasallam haya'u min al iman, manzo Allah ya irga kunya daga cikin imani. Walidhalika ya'tabiru min qarabati wa ta'ati lillahi azza wa jalla, yana ga cikin abin da ake irga shi min qurbat, kusanci zuwa ga Allah da yin da'a wa Allah da yin jin kunya. Wal abdu yahtasibu bi haya'i al ajr inda Allah azza wa jalla, kai bawa yakan samu lada da yawa, yayi kwadaici lada ma a wajen Ubangiji saboda jin kunya da yake yi. Wala yazalu al insanu bi khairin mastahaya, mutum ba zai gushe ba me yana cikin alheri muddin yana jin kunya. Kama qala ba'dul fudala, kamar wasu malamai manya suke cewa me ya ishu al mar'u mastahaya bi khairin wa yabqa al 'audu ma baqiya al haya'u. Yace ya ishu al mar'u mastahaya bi khairin, muddin mutum zai ji rayuwarsa tana cikin kwanciyar hankali, lafiyarsa kalau, inda yana jin kunya akan abin da yake na rayuwarsa da yake gani. Wa yabqa audu ma baqiya al haya'u, kuma me girmamawa da mutuntawa zai ci gaba yana nan har abada muddin kunya tana nan. Yanzu duk girman mutum da shekarunsa da komi, in a anguwa ko da na shan taba a ɓoye ba matsala ba ce, misali ai yana saba wa Allah amma a ɓoye, amma muddin shi yanzu a anguwa zai iya kunna tabansa tun daga farkon layi har ƙarshe yana tafiya yana sha bai dame shi ba, kuma da shekarunsa, to gaskiya ba kowa zai ga mutuncinsa a anguwa ba. Daga yara har manya ba kowa zai ga mutuncinsa ba. Za a ga cewa wannan ɗabi'a ce mummuna da mutum yake yi. Kuma yana daga cikin abin da za ka ga cewa mu a al'adar mu a nan, matarka halal ne ka riƙe hannunta ku tafi ko ina da ko ina, amma mu yanzu in aka ganka ka riko hannun matanka kun wuce haka anguwa, za ci ka wani bai da kunya wallahi. Abin da kuma ba haramun ba ne, abu ne halal, amma ka ga me za a ji kunya. To wannan na daga cikin abubuwan da me mu ɗabi'ar mu da al'adar mu ta saba ma wayannan abubuwa. Saboda haka jin kunya yana daga cikin ƙololuwan abin da mutum ya kamata ya dinga yi a rayuwarsa. Wa idza naza al haya'u min wajhi al insan, lokacin da aka cire kunya a fiskan dan adam, fa innahu la ya'maru min muqallati lahi tahu wa muqallati ibadihi, to ba zai gushe mai wajen saba wa Allah da ganin bayi kuma su dinga masa mummuna abu ba. Faqad ashara annabi sallama ila hadha al ma'na bi qawli, man za la yi ishara da wannan cewa me innama man adraka an-nasu min kalamin nubuwati awwalan idza lan tasdahi fasna ma shita. Man za la ce yana ga cikin abin da na samu, abin da ya rage na annabta da ya wuce na farko farko da aka bari, shine me ake amfani da shi. Manzo Allah ya ce idza lan tastahi, In baka jin kunya, fasna ma shi'ta, to kai abin da kaga dama. To wannan yana daga cikin mummunan abu. Wanda baya jin kunya to zai iya yin duk abin da ya ga dama a unguwa, bai dame shi ba. Zai iya yin abin da yake so, zai faɗa abin da ya ga dama, zai yi komi ba ruwansa, saboda ba jin kunyan kowa. Akwai wanda na san shi, ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa. Amma daga badi ya zo ya bazar da motsi kaɗan, in kai abu zai kutuntumo ashar manya-manya ma, ba ruwansa, ba abin da ya dame shi. To amma daga baya duka zo shekaru ya cin masa, babu inda iya ba zai yi su ba. Jikokinsa ba wanda ya sai zo kusa da shi da sauransu da, amma daga baya babu inda ba za su yi da shi. Saboda me? Ita rayuwa haka ne. Akwai lokacin da shekaru zai cimma ba inda ka iya. Amma akwai wanda za ka gan shi shi da shekarun da komi, amma zai yi ashar, zai faɗi munanan maganganu bai dame shi ba, zai faɗi abin da ya ga dama ma kowa, baya jin kunyan abu. Shi yasa ko da 'yan siyasa da suke maganganu akan 'yan uwansu da sauransu, wallahi ko addinin mu bai yarda da wannan ba. In demokuraɗiyya ta halatta ka zagi kowa, ka ci mutuncin kowa, to mu addinin mu bai halatta ba, al'adar mu bai halatta ba. Al'adar mu ta so da me? A girmama na gaba. In za ka faɗi magana na adawa da komi, ka faɗi maganganun da babu cin mutunci a cikinsu, ka yi ƙalubalantar da hankali zai ɗauka. Eh, da kuke ganin kuna cewa wani naku, in kuna ganin naku zai yi kaza da kaza, to ai muna ganin yayi matsala kaza da kaza da kaza da kaza, yana da wajen matsalansa kaza da kaza da kaza. Wannan ba cin mutunci. Amma ka ji wani yayi zagi, ya faɗi cewa ai to shi da aka taba samun sa yayi kwartanci ma, shi da aka samun ta yayi kaza ma, duk wannan kaga mummuna abu ne, bai da mutunci, babu wannan mummuna abu ne. In yayi kwartanci, yayi zina, wannan ba shine ake magana ba. A shin yanzu da yake da abu a nan yanzu, me yayi na alheri, me yayi na sharri ake magana, ba wancan muke magana ba. Wannan za a yi magana akai. To shi yasa yana daga cikin mummunan ɗabi'a a ce mutum ya zanna yana cin mutuncin mutane. To duk abin da zaka yi na adawa da komi, in ka yi adawar ka kayi, mu musulunci bai yadda da cewa a ci mutuncin wani ba. Musulunci yana magana a kanka, kai musulmi ne, saboda haka to ka kula abin da zaka faɗa, kar ka zagi wani, kar ka ci mutuncin wani. Shi yasa Allah ya faɗa me qala ba'dul umma idza lam tastahi fastahi ishtakala qawluhu fasna ma huwa sighatul amr. In aka ce me fasna, ai siga ne na umarni, irin ka je kai ɗin nan, ai ne tahdidan wa tahrifan. Ana ma cewa imalu, Allah da ya ce ma i'malu ma shitum innahum bima ta'maluna basir. Ku je ku yi duk abin da ga dama, Allah yana ganin duk abin da kuke yi, duk ayyukan ku Allah na gani, yana sane da kuma abin da kuke da sauransu. Wa qala ba'd ulama huwa amru bi ma'ana al-kibr, ka qawli Allah ali ka qawli alayhi salatu wasallam, man zalika man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ay man min al-maq'adi fil akhirati fin nar. Ai wanda yake ganin zai iya min ƙarya da gangan da sauransu, to ya nemi wajen zaman sa in yana gani a wuta. Yanzu da wanda zai ga yayi ƙarya manzo Allah ya fada wuta, da kuma in ana ganin abu mai kyau ne, mummunan abu ne, bai dace ba. Saboda haka malai ce nas'alullah as-salamata wal afiya. Qawluhu idza lam tastahi fasna, ay annahu idza nada al-haya'u min wajhi sahibi sana ma sha'a fala yakaffu ala shay'in wala tabarra'u ala shay'in hatta yasbaha safiqal wajhi qalil al-adab. In aka ce mutum ya je abin da ya ga dama, to zai wayi gari yau da gobe yana yin munana da komi da komi, har me sai ya wayi gari bai da kyakkyawan ladabi, bai da ɗabi'a mai kyau a cikin al'umma, sai ga ba a ganin sa da mutunci. Saboda haka kowa da ya gaya masa maganan da ya ga dama bai dame shi ba. La khaira fihi, bai da alheri, fa yahrimu khairar dunya wal akhirah, sai a hananta masa alherin duniya da lahira saboda rashin kunyan zai bi sababi su'il adabihi, saboda mummunan ɗabi'arsa. To yana da mummunan ɗabi'a, in ya faɗa damuwa ba wanda zai taimake shi, in yana jaraba ba wanda zai taimake shi, kuma lahirarsa ba ta da kyau. Saboda haka zai roƙi wani, zai roƙi wani, zai roƙi wani, har ya kai ma kowa ya ƙare roƙon da yake masa nan, kowa ma baya ma jin kunyan, in ya gan shi ma kauce masa yake, baya son ma ya gan shi. Tun ma yana jin kunyansa yana bashi, zai ce wani ba zan baka komai ba, ka tafi ka bani waje. Saboda haka wanda bai kai ya gaya masa maganan banza ba zai iya gaya masa. Kaga me sai zama babu alherin a nan duniya, kuma babu alheri a lahira. Kaga wannan mummunan abu. Saboda me? Wa min huna lamma amara annabi sallama ala rajulin wa huwa ya'zimu akahu fil haya. Saboda haka manzo Allah ya wuce wani a cikin garin Madina yana magana, ya ce kai wani kunyan ka yayi yawa, ka bari wani yayi kaza, wani kai kunyan ka yayi yawa, rashin kunyan ka yayi yawa.
Da sauransu da komai. Manzo Allah ce masa da'uhu, manzo Allah ce ka bashi. Manzo Allah ce masa da'uhu, kawai abin da manzo Allah ce masa fa innal haya min fa inna da'uhu fa innal haya la ya'ti illa bil khair. Ai kunya baya zuwa akan ko ina in ba da alheri ba. Ba zai taba yiwa a cewa na da kunya kuma ya zama ba alheri ba ne a gare shi. Ka ji kunyan saba wa Allah, ka ji kunyan saba wa mutane, ka ji kunyan yin sabon a gaban idan mutane. Wannan abu ne mai girma sosai. Shi yasa Sidna Abubakar Siddiq in ya shiga wanka aka ce ko ya je biyan bukatarsa, da ƙyar yake iya ƙoƙarin ya biya bukatarsa ya tafi, yana gaggawa ya samu. Saboda me? Yace yana jin kunyan Ubangiji ya gan shi bai da kaya a jikinsa, saboda girmamawa da yake ma Ubangiji.
Ana wasu kuma yanzu ɗaukan kansu suke tsirara A social media.
Eh mana. Wannan mummunan abu ne. Kuma wani abin da zai baka mamaki ma bayan wannan ma, sai ka ga a cikin da sauransu da komi, yaro zai iya sa gajeren wando ga cinyansa a fili, kuma musulmi ya yawo ko ina bai dame shi ba. Muna da dama musulmi dan uwanmu musulmi sai ya buɗe makaranta firamare da nursery, sai ce yara su dinga sa gajeren wando. To yaro ya taso tun nursery, firamare duk yana sa gajeren wando. Dan Allah in ya zo zaka hana shi sa gajeren wando, yaro da gajeren wando? Eh, wannan makaranta na musulmai ne. Saboda haka to mu ce to yaro ya sa dogon wando, ya sa riga kuma bare stocking ba, saboda in yayi stocking yana gwada shape din jikinsa. Mace kuma in za ta ɗinka himar, ta ɗinka ya kai gwiwanta aƙalla, in ma bai wuce gwiwa ba, aƙalla dai ya kai gwiwanta. Kaga dai ne an tara wani sharri, mun tara wani sharrin da muna ganin zai iya faruwa da mu. Saboda haka, amma in ba haka ba, misali yanzu sakandare sai ga yarinya da gajeren wando da gajeren skirt bai fi gwiwanta kaɗai wuce gwiwanta, shi kuma matashi da ɗan wandonsa, wani ma gajeren wando zai sa da sauransu, wanda dogon wandonsa ya yi stocking, ita ma ta sa kayan da ta ɗame jikinta komai, kuma kamar kuran ƙarfe ne da kuran ƙarfe, kaga ba zai taɓa yiwa su wuce tare ba gogi juna ba. To kaga dole sharri zai yi yawa a cikin al'umma. Lokacin da fita tsirara yayi yawa, to lokacin zina ya fi arha. Lokacin da zina ya arha kuma, lokacin aure ya yi tsada. To in yana ganin dama dan ya biya buƙata zai auren, to me yasa zai auren? Ba zai yi ba, tunda yana fasikanci yana biyan bukatarsa, shikenan sai ga cewa gare ta fasikanci maimakon ya auren. Sai za ka gan shi yau da wance, sai ka ji gobe sun bata, ya koma wajen wance, jibi sai ka ji sun bata, shikenan an jefa cikin al'umma cikin fitina. Kuma mun ɗauko ɗabi'a ce ta Turawan yamma, wai dole mu sai mun yi wannan amfani da shi, kuma addinin mu ya saba ma wannan abu da ɗabi'unmu da al'adarmu. Shi yasa duk inda za a yi, in dai kunya ya tafi a rayuwa, to ba za ta taɓa samun alheri ba. Ai la yazalu al-insanu bi khairin mastahaya, mutum ba zai taɓa gushewa ba cikin alheri muddin yana da kunya. Wa min huna ja'ala ash-shari'atu min shu'ab al-iman, saboda ka shari'a ta sa yanki na imani ne ma jin kunya. Qala ba'd al-ulama al-haya'u yanqasimu ila qismaini, kai jin kunya fa yana ya kasu kashi biyu. Al-qism al-awla, na farko, haya'un jalil jabalan fataratun fitara Allahu al-insanu alaiha. Akwai kunyan da shi kaman dutse yake, wanda Allah ya halicci bayi ne da wannan fitarar tana nan akan su, shine wa jabalun alaihi fa asbaha sijilan minhu, sai zama mai ya zama mai abu ne mai girma a gare shi, yana tare shi. La yatakallafu, wa hadha mawjudun fi ba'd an-nas, yana taruwa cikin mutane. Fa inna ba'd an-nas la yastati'u an yaf'ala ashiya li'anna al-haya'u yatamakkanuhu, fala yastati'u an yatakallam wa la yastati'u an yaf'ala, fa hadha haya'un jalil fitratan wa tajiduhu idha dhakara sayfifa. Kaga me sai ga wani abu ne nasa za a me yana da ganin yayi magana ba zai iya ba, yau da gobe har ta zama ko da a cutar da shi da kuma ba zai iya magana akai ba, saboda jin kunyan da yake, haƙurin da yake da shi akan wannan abu. Yana jin kunyan ya gwada yana buƙatar wannan abu. Shi yasa Allah ya mi yayi magana game da wanda suke masu kamewa, su ma a ba su. Shi yana da buƙatuwa abu, amma kuma zai iya roƙa ba, amma ya kame. Shi kuma wannan lissa'ili wal mahrum, kaga shi wannan ya zo ya roƙa, wannan kuma bai iya roƙa ba, amma yana ganin kana ɗan bashi wani abu lokaci zuwa lokaci, to zai zo ya ɗan gaya ma, ya san duk shekara kana bashi zakka. Saboda haka yana lissafi watan Muharram ne, to shikenan Sai ya zo ya ɗan gaishe ka, ya ɗan kawo ma wani abu. To me yake nufi? Yana tuna ma ne, ba wai asali ya zo ne wannan abu ba, ya tuna ma ne saboda ba zai iya roƙa ba. Wani kuma ƙarar zai zo ya roƙe ka cewa ne ba bana ma fa muna da damuwoyi, ina cikin lissafin nan shi. To kaga wannan me ya riga ya cire kunya, ya zo ya roƙe ka, to dole kaga me za a bashi. So wannan na daga cikin abin da yake kunya, yana daga cikin ƙololuwa abin da mutum ya kamata ya kula da shi a rayuwarsa. Saboda haka me abin da yake ciki, yastati'u an yakuna fiha wala yahmiluhu biha, ba zai iya ɗaukan abin ya riƙe ba. Wa li'annahu yanawwa alaihi bi shay'in min ghalabi haya, amma me yana son yayi abin, amma saboda jin kunya da yawa ya tafiyar da shi, babu inda iya. Fa yastahi minhu, sai ya ji kunya, wa yakaffu anhu, sai kame, sai ga mai babu har cutarwa ta kai da marayuwar ta tafi. Wa amma nau'u sani na biyu min al-haya fa huwa al-haya'u al-mustakbar wal haya'u al-mutakassib yaktasibu al-khawf min Allah. Ya zama me akwai wanda yake jin kunya, wanda za a ci nibanta da komi, wanda yana kamewa wajen tsoron Allah wa ma'rifatillahi bi asma'ihi. Duk lokacin da ya zo zai saba Allah, ya tuna, ya ji kunya, sai ya duba girman Ubangiji. To yanzu kuma girman Ubangiji da buwayarsa, sai in saba masa da gangan? So da haka zai iya yanzu nan kamun kyattawan ido ka tafi, babu kai ba labarin. To sai ya ji kunyan wannan abin, sai ya ki saba Ubangiji. To sai ya zama wannan jin kunyan da ya yi ki sabawan, sai ya ci ribar da Allah ya buɗe masa wasu abubuwan da da yawa zai amfana a rayuwarsa, wannan abin da ya ji. Wa asma'ihi wa a'la wa ajal, saboda ɗaukakan Ubangiji da ɗaukakarsa da shi da yake da shi. Wa ashrafu an yakuna al-insanu hayi'an min Allah, ya zama dan adam ya zama yana jin kunyan Ubangiji sosai. Wa zalika bi fi'li awamirihi wa tarkin nawahi, yaji yana yin al'amuran da Allah ya ce ayi, kuma yana barin abin da Allah ya hana. Fa yastahi min Allah azza wa jalla, sai ya ji tsoron, ya ji kunyan Ubangiji. Allah yarahu haisu yahibbu an yarahu, wa yastahi min Allah azza wa jalla an yarahu haisu yakrahu an yarahu. Sai ji me yana jin kunyan ya je ya saba wa Allah, Allah zai gan shi. Sai ji yana jin kunya, yana da'a wa Allah, amma yana jin tunanin wannan abin da yake yau da gobe ya zai kare. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa inna Allah yagharu wa ghayratu llahi an ya'ti al-mu'mina ma harrama Allah. Allah yana jin, yana kishi. Kishin nan shine me? Ya ga wanda yake mumuni ne shi, amma yana zuwa yana saba masa. Yau kuma ya da yana cikin da'a kullum, amma yau ya koma saba wa Allah. To Allah yana jin kunyan wannan abin da yake ciki. To saboda haka sai ga dan adam yana jin kunya. Allah ya rahu haisu yuhibbu an yarahu, sai ji yana jin kunyan inda yake so, inda yake gani a gan shi. Yanzu yana jin kunyan, yanzu yana jin kunyan me? Kai ko da a ce kana jin kunyan ka saba wa Allah a gaban mutane su gani, wannan ma jin kunyan Ubangiji. Shi yasa manzo Allah ce wanda yake saba wa Allah a ɓoye, in ya tuba Allah ya gafarta masa. Allah yana karɓan tuban kowa illa al-mujahirun, su da suke bayyana a fili. Wani kuma zai iya yiwuwa shi yana saba wa Allah, ya kwana da daddare yana saba wa Allah, faqad satarahu Allah, Allah ya riba masa asiri da komi, fa yabitu yafshiru sirrahu, sai waye gari cewa ni jiya da daddare na yi kaza, ai na yi kaza ma jiya da daddare na yi kaza, na yi kaza jiya da daddare ma. Ya zo ya bata abin da me Allah ya rufa masa asiri. Wannan mummuna abu. Ya saba wa Allah da daddare da komi, sai ya tuba, sai Allah ya yafe masa. Ba wanda ya gan shi sai Allah, ba wanda ya san yayi sai Allah. To me ya kamata yi? Sai ya tuba. Shi yasa ko da muna magana da wasu sun da na fahimci ba za su fahimci abin da ya kamata, sai na ba su. Wane asali shi barawo ne, dan fashi ne, ya kashe mutane misali daban-daban, ya yi munanan abubuwa. Yanzu sai ya zo da kansa ya kawo kansa wajen hukuma, sai ce ni yanzu ba kama ne suka yi ba, ba kama suka yi ba, ba komai ba. Ya ji tsoron ya haɗu da Allah a yanayin nan da yake ciki, ya ji tsoro. Saboda haka in ya haɗu da Allah a wannan yanayin da yake ciki, yana ganin zai fada cikin bala'i da masifa a kiyama. Sai ya zo wajen hukuma ya kawo kansa ya ce ya tuba, amma ga fa abin da ya ga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya. Yanzu ya zo ya ce ya tuba, me ya kamata hukuma ta yi? Hukuma sai ta sashi a gaban al'umma ne ya yi bayanin abubuwan da ya a'a, bai kamata ba. Saboda in ya faɗa abubuwan da ya da sauransu, zai tunzura wani, zai kuma mai faɗa hanyar da ya yi Shi ma wani zai ɗauka, wani mutum banza. Na ɗaya, asali abin da ya kamata su yi shine mai ya tuba, taubatan nasuha, to yanzu a ina kake dama? A nan kake. Sai ya ce to za mu baka ka'ida, ka tattare naka yana ka bar garin nan, ka koma waje garin kaza, ka je ka samu wani ƙauye inda ba a san ma kana da wannan fitinan ba, ba a san ma ka yi wannan abubuwan ba, ka je ka zanna, ka zama mutumin kirki a can, ka je ka koyi abin da yake shafi addini, ka ta istighfari, ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe masu, zai haɗu da Ubangiji, Allah ya yafe masa. Ko da su wa'annan masu jinin ba su yafe ba, Allah zai iya gafarta masa. Saboda me? Hadisi ya tabbata a wani ya kashe mutum 100, ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. A 100 ya kashe 99, ya je wajen wani ya cika ɗarin da shi, ya cika ɗarin da shi. To wani abin da zai baka mama ya ce to ai dokan ƙasa ce me a'a, ai dan Boko Haram ya kan ba kuma karɓansa, kuma a sake shi a ce masa ya tafi waje kaza ya je ci gaba da rayuwarsa har gwamnati ta ɗauki jari ta bashi. Dan me? Dan ya tuba. Haka yankin nafin wasu sukan tuba, in suka tuba su shiga cikin jama'a, gwamnati ta ce sun ajiye makamansu da komi, su ce sun tuba, kuma a basu. Ai ana yi. To me zai hana dan in an yi yayin yanzu ɗan kidnapping misali ya tuba taubatan nasuha, al'asulu bai kamata a yaɗa shi a cikin al'umma ba. Sai a ce to ya tafi wajen da ba a san shi ba, ya je zanna kawai, ya je zanna wajen da ba a san shi ba kwata-kwata, ya je ya zanna ya sake sabon rayuwarsa da komi a can. Saboda me? Nan wajen ai shedan ya riga ya galabe, ya rinjaye shi a nan inda yake. Saboda haka duk inda yayi ko ya tuba, in ya fita yau da gobe wani zai iya gaya masa bakin magana. Komin ibadarsa da komai ce Allah ya bar shi da Allah wani yaushe ma wani ya tuba, ba yaushe ne yake kaza da kaza da kaza da kaga me ne zai iya tunzura shi shedan ɗinsa me sai ya sake wani mummunan abu. To amma yanzu baya nan, yana ƙauyen da ma ba a ma san shi ba kwata-kwata a rayuwa ana. Ya je a sunansa kaza, zai rayuwarsa, zai gama rayuwarsa ya bar duniya, ba ma san yayi wannan abubuwan ba, sai tsakaninsa da Ubangiji ya tuba taubatan nasuwa, shikenan ya huta. Amma muddin cewa ma wai shikenan, to yanzu kuma hukuma sai ta ajiye shi a gaba, sai a sa masa kyamara yayi bayani da komai da komai. To dan Allah ƴan uwan wanda aka kashe kana ganin za su yadda? Eh, kaga ba za su yadda ba. To kaga wani abu ne daban kuma yanzu aka sake ballo ma hukuma. Ita kuma yanzu dole ne in sun zo a ɗauke shi a kai shi kotu, a je a sake wani abu daban kuma. Shi yasa yana daga cikin fiƙihun da yake na rayuwa, mutum in za a yi akwai abin da za ka dinga duba. Kar ka damu da cewa muna demokradiyya kuma, amma akwai abin da addini ne karar za mu yi amfani da shi. Har gobe nakan hasaso misali irin abin da Sayyidina Umar yayi. An ka samu wani an kashe shi, an yanka shi da wuka a layi. Shi kuma wannan ya fito ya je ya yanka akuya ya fede ta ya gama da wukarsa sharbebiya da jininta a hannunta da komai, kuma gashi an samu gawa a layi. Sai aka naɗo shi. Ba yanda zai iya bayani, shi bai iya yin bayanin da zai iya fitar da kansa ba kai. So da an yanke masa hukuncin kisa, za a kashe shi. Asalin wanda ya kisan kuma da ya gani in an kashe wannan, to maimakon ɗaya ya kashe fa zai zama biyu kenan. Ai biyu kenan, biyu ya kashe, tunda shi ya sanadiyar mutum wannan. Sai ya ce masa na Umar, sai ya fito ya ce a ba shi ya kisan nan ba, ni ne kisan. Saboda me yasa? Ya ce eh, ni ɗin nan ni ne kaza da kaza, kai kuma me yasa baka bayani? Ce to ban ga wani bayanin da zan iya yi fitar da kaina a wannan ba. Ya faɗa masa haka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce to kai ka je, ba kai ne za ka kashe ba, shi ma wannan din ya je. Aka ce saboda me yasa? Sayyidina Umar ya ce eh, ya ce ai ya kashe wancan kuma ya raya wannan ai. Saboda haka musulunci yana duba sauƙi duk da mafita yake. Yasa fa man ufiya lahu min aki shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wanda ya ce ya yafi shikenan. Amma meye ne yayi kisar a ɓoye, ba a san shi ba, ba a san yayi ba, ya tuba taubatan nasuha, tunda har ya kawo kansa wajen hukuma ba kama shi akai ba. To yanzu hukuma bai kamata ta yada ba.
Abin da ya kamata ta yi kawai sai a yi ƙoƙarin ya za a yi tuban san ta tabbata, saboda kada ya sake komawa, tunda ba buƙata ake dinga barna ba. To amma mu illar da muke ciki mu a nan ƙasar, jarabawa da muka fada ciki ɗaya ne. Lokacin da muke ƙoƙarin ya za a yi a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, so lokacin da kuma wasu cikin mahukuntan suke ƙoƙarin target ɗinka ma ake yi, musamman ake sa ma tarko don ka yi laifi a kama ka. Wani abin wallahi ni har wannan abin yana ban mamaki. Akwai ranar da na ga wani wasu biyayo rafsanti suka yi wani abu wani, wallahi sai da ne magana, sai da musu magana, ce musu dan Allah yanzu ku a tunaninku har target ku yanzu kun sa masa target, wancan yayi laifi kun kama shi, me riban ka a cikin ka walakanta shi? Kuma kai yanzu baka yi laifi baka saba wa Allah ba, Allah bai yafe ma ba. Tunda yanzu kun zo kun sa shi misali dole sai da yayi laifi.
Farko.
To kaga ba inda suka iya, sun tare shi ne a kwanan Bakas bai tsaya ba, sai suka bi shi, ya je zai shiga kwanan Muda Lawal da gudu, ƙarshen ta sai ta jawo sai wani ya fada ya tura wani mai mashin. To kaga wani abu ne daban wannan. To kaga yanzu misali yanzu wannan abun ya jawo me?
Ƙa'idan aikin su ma ba su yi.
Yau to kaga wannan ya jawo kuma an ji an yi wani laifin da ba haka ba. To yanzu ka gane, eh, amma in kai afuwa bai ne kai ma kana saba wa Allah, Allah sai ya yafe ma. Akwai abin da dole za a yi tsanani akai, akwai abin da kuma ba za a yi tsanani ba. Kuma wani abin da zai baka mamaki, sai kaga an yi abin, wani zai gwada ma shi bai ma san Allah ba, shi damuwarsa kawai abin duniya ce. Ya rufa mana asiri wallahi. Shi yasa babban matsala da muke ciki ko shine wai laifi ake so ka yi. Yanzu ko a nan da nake ganin da ake yawan bin wanwe a nan kwanan gida dubu, na ga yan barota suna tsaya, ai nace musu bai kamata ku tsaya a nan ba. Asali ku sa wani ne a daidai kan kwanan gida dubu, in wani ya zo zai shiga kwanan ku ce masa ya wuce ya zagaya, in yayi taurin kai sai ku kama shi. Amma kun zo kun ɓuya a bayan gini, kun ɓuya, wani ku ya ɓuya a cikin benci, wani ya ɓuya a bayan gini, wani ya shigo sai ku kama shi. To me riban? Eh, kuma asali meye ne ku asali fa an yi ne dan ku hana laifin ne, ba wai dan ku bari a yi laifin a kama ba. Ku hana yin laifin shine mafi a'ala, saboda ku koya mutane tarbiyya. Da na faɗa musu kuma shikenan sai suka kalle ni suka yi shiru. Na ce musu a ai maganar gaskiya ne, in ka tsaya a can duk wanda ya ganka wallahi ba zai biyo ba, ba zai bi ka, ba zai biyo ba. In ɗayan ku ya tsaya a nan daidai kwanan Tudu Samanu, duk wanda ya gani ba zai ce ba zai biyo mai ba, yana ganin ka ba zai bi ba. Kaga yau da gobe in kuna tsayuwa, in kuka yi wata ɗaya kullum kuna nan, wallahi kun koya mutane tarbiyya, al'umma za su bar bi, tarbiyya ya samu. To in tarbiyya ya samu kuma kun huta, saboda haka za ku hutar da mutane wajen accident da wajen yin abin da bai dace ba. Shine. To amma kaga ba za a yi ba, sai a ce a kawai target ɗinka ake kai laifi a kama ka, shikenan. To ya za mu yi mu tsira? Ina za mu samu zaman lafiya? Kana ganin yanzu wani in ya zo ya yi laifin ka kama shi, in ka cutar da shi ya wuce gona da iri, in ya ce ma Allah ya isa, sai Allah ya barka? Ba zai yi ba Allah ya barka. Dole Allah ya cutar, dole Allah ya karɓa masa hakkinsa. To jin kunya shi zai sa mutum kaga ba zai saba wa Allah ba. Jin kunyan zai sa kuma ya kula da abin da ya dace ya yi duka. Yasa ba ya an ce kai kaza ba. Akwai wajajen da in ka je ko ba a ce ko ga filin hanyar da komi ga traffic nan babu kowa a ko ina, ba zai bi wallahi sai ya jira, sai ya jira lokaci ya yi gwada masa tukunne ya wuce. Amma mu ina gaggawa kawai ake tafi nan a tafi nan. To shi yasa kaga me jin kunya zai sa mutum me wa yastahi min Allah an yarahu ala harmatin min hurmatihi, yana jin kunyan Allah ya ga Allah, Allah ya gan shi cewa me ya saba masa karara abin da yake ciki. Aw yasma'a minhu kalaman la tarda, ko kuma ya ji mummunan maganan da me Allah bai so. Kama qala ba'du salaf, kamar yadda wasu maktanabtu muslim منذ an sami'tu anna Allah sami'tu Allah yanha anil ghiba. Yace kai wani ya ce tunda na ji Allah ya ce haramun ne yin gulma, wallahi ban sake gulman wani ba. Tunda yaji kawai Allah ya ce yin gulma haramun ne, ayhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtum. Tun daga rana yake ce bai sake yin gulma ba. Fa idza kamila al-haya'ul insan, in kunyan dan adam ya cika min Allah, daga Allah, fa inna Allah yakmiluhu bil asdaqil alamat mu'amalat, saboda Allah zai cika masa kyakkyawan mu'amala, wa ashrafuha wa akramuha, zai cika ta mafi girma da ɗaukakarta, Wa huwa al-haya'u fi sirri, shine jin kunya a fili, a ɓoye. Fa idza kana al-insanu kasiru al-haya'u shadid al-haya min Allah, in ya kasance mutum na jin kunya, kunyan sosai, yana jin kunyan Ubangiji a cikin abin da yake ciki, fi sirrihi, a ɓoye, faqad kamula al-haya'u, to lalle mai kunyarsa ya cika. Wa amma idza kana al-haya'u fil alaniya wa lan yarzuquhu haya'u al-sirri fa huwa duna al-martabati al-kamil. In ya zama kunyarsa a fili ne, baya jin kunya a ɓoye, to bai cika mafi kwaloluwa ba da saura. Fa azamu ma yakunu al-haya'u an yajma'a Allahu li abdihi bayna al-haya'i az-zahir wa haya'u al-batin. Mafi girma Allah ya sa mami ka zama kana da jin kunyansa a ɓoye, kana jin kunyansa a fili, shine. Fa innahu idha istahaya insanu fil ghaibi fi sirri, in mutum ya ji kunyan Allah lokacin da yake shi ɗayansa ne, kai kadai ne, ba wanda yake ganin ka sai Allah, sai ka ki saba wa Allah saboda kana jin kunyan Ubangiji, ka ji tsoronsa. Wa kana fi haya'i baini wa baina shadid wa baina Allah shadid, ya zama mai tsakaninsa da Ubangiji akwai kunya. Walau jahu azharu Allah haya'u fil alaniya wa anaruhu wajhahu lil insan lil lisani, fama min abdin yasiru yasiran min kairi wala tastaqimu sirruhu fi ma bainahu wa bain Allah. Kaga me in ya zama kana jin kunya Ubangiji da sauransu, to ba wanda yake iya sanin sirrin bawa tsakaninsa da bawa, tsakanin sa da Ubangiji. Yanzu baka isa ka ga wani kuka ce ai wani ka san tsakaninsa da Ubangiji ba. Wani kullun cikin sabon Allah yake, sai wani kuma kullun cikin tsa'awa Allah yake cikin kai kan wane ya masa wa'azi, ya masa wace kai kan wani Allah ba zai, wallahi Allah ba zai gafarta ma ba. Sai Allah ce man zal ladhi yata'alla alayya, waye yake mun shishigi yake cewa wai ba zan gafarta ma wani ba, to shi na gafarta masa, kai kuma na bata ayyukanka. Shikenan. Wani na zina na sata, kar ka taba yanke masa tsammani zai tuba. Zai iya tuba yau ɗin nan kuma ya tuba kuma ya mutu gobe, Allah ya karɓi tubansa. Kuma zai iya tuba yanzu, bayan jumawa kaɗan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shikenan, tubar kuma ta masa amfani a kiyama. Saboda haka ba a yanke ma bawa tsammanin tuba, kuma ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa muddin yana bauta wa ubangijinsa. Idza arada Allah an yakmila al-insana haya razaqahu al-haya'u al-ghaib. In Allah yana so ya cika bawa, sai ya bashi azurta masa ne jin kunya a ɓoye da fili duka, sai zama yana da wannan kunya da sauransu. To kaga alal abdi lakinnahu yakunu madhamman, wa idza mana'ahu al-khair fa innahu kana al-haya yamna'uhu. In ya zama an hana masa alheri kuma Nana, sai zama mai da alherin da zai amfani da shi da sauransu. Kaga me mafi ɗaukaka a ce bawa ya zama ya kiyaye. Ayyuhan nas ihfazu ala arba'a kalimat. Malace ya ku dan adam, dan adam, ka haddace ka kiyaye wasu abubuwa guda huɗu. La yakfa ahadukum illa dhanban, la yakhafanna ahadukum illa dhanbahu. Na ɗaya, kar ka ji tsoron kowa in ba zunubinka ba. Kar ka ji tsoron komai. La yakhafanna ahadun illa dhanbahu, kar ka ji tsoron kowa in ba zunubinka ba. Zunubinka ya ji shi zai iya jefa ka cikin fitina. Zunubinka ka ji shi zai jefa ka cikin bala'i. Zunubinka ka ji shi zai jefa ka cikin wani kaskancin da baka taba tunani ba. Saboda ka dan adam ne duk girmansa da komai, kar ka ji tsoronsa. A zai cutar da kai kaza da kaza da kaza, wannan zai iya faruwa a fili, amma mai abin da kake buƙata, ka ji tsoron zunubin ka sama da shi wannan. Duk tsoron da zaka ji na wani, zai tara albashinka, a zai cinye dukiyarka, zai sa a kulle ka, zai sa a raba ka da rayuwarka. A'a, kar ka damu da wannan tsoron, bai kai tsoron da kake ji ka ji tsoron zunubinka da kake yi ne yau da gobe ba. Saboda zunubinka da kake ne yau da gobe zai iya halaka ka, rayuwar ta ƙi jin daɗi. Amma shi wancan dan ya ma wani abu ne kaɗan, amma zunubinka shine fitina, saboda tsakaninka da Ubangiji ne. Haka na ɗaya kenan. Wala yarjuwanna illa rabba, kuma kar ka ji kwaɗayin komi, kar ka yi tunanin komi, kar ka koma wajen kowa, kar ka nemi abu komi sai wajen Ubangiji. Wala yarjuwanna illa rabba. Allah ya ce me? Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku ni koma ku buƙatu zuwa ga Ubangijinku, ku mika wuya, Allah zai mi. Kaga me? Wala yarjuwanna illa rabba, kar ka ji kwaɗayin komi. Wala yastahi aljahilu an yas'ala amma la ya'lam. Kar ka ji kunyan jahilcin da kake ciki dan ka yi tambayan abin da baka sani ba. Kar ka ji kunya abin da baka sani baka tambaya. Shi yasa ana daga cikin jahilci da rashin sanin meye hukunci, meye addini, meye ne karatu, sai ka ji wani Dan Kala Kato ya faɗi magana. Mala Bakar Lawan Abubakar ya zo Turayun yana magana akan abin, yana fassara hadisin yin da ya zo daban, shi kuma inda abin da Kala Kato ya faɗa daban. Amma wai ka zo ka ce a wai ai dole in za a yi magana akan hadisan Bukhari, irin wannan hadisin da ke cewa manzo Allah na da kurkuta, dole sai yi kaza. Ƙaryar banza ce, babu wannan kalman a cikin hadisin duka. Manzo Allah da ke zuwa gidan Ummu Haram binti Minhal, shin ma'aifiyar manzo Allah yar ina ne? Mahaifiyar manzo Allah yar ina ne? Ba yar Madina ba ne? Manzon Allah yar Madina ne. Manzon Allah suna da alaka da Ummu Haram binti Minhal, muharrama su ce. Yanzu ka kana ganin dan ka je gidan yar yayanka ko yar yayarka, ka je ka kwanta ka yi wani abu, ka kwanta ka yi bacci a gidan, sai me? Akwai wani abu? To manzala da ke zuwa gidanta Ummu Haram binti Minhal, ka je ka duba malamai me suka yi sharhin hadisi, me suka ce akan hadisi. Amma a ƙarancin jahilcinka ana irga ka cikin wai kai wai wani shirmen banza wofi, ka zo ka ce wa wai ai wannan hadisin ƙarya ne, dole a cire shi a cikin Bukhari, dole ai kaza, dole ai kaza. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wallahi ba maganin wasa, ni abin mamaki yake bani. Shi yasa wallahi duk wani wanda yake da jahilcinsa da zafin kansa da dumin kanshi akan Bukhari da Muslim zai kare. Za gani sai ya ƙoƙari ya taba wani hadisi a ciki, sai ya ce ma wannan hadisin dole a cire shi. Ƙarya ne. In kwakwalwarka kai bata ɗauka ba, ta wuce shekara 1000 da wani abu suka rubuta littafin zuwa yau. Muna buƙatan ka cire mana Bukharin ne zaka ce makareci, ko malaminsa, ko malamin malaminsa, ko kuma sahabin da ya rawaito magana. Shi muke buƙata na farko tukunna. In baka samu wannan ba tukun, sai ka zo ka yi magana akan hadisi. Ya aka fassara hadisi? Shin malamai ba su yi sharhin sa ba? Ka san garibul hadith? Ka san mishkilul asa? Ka karanta wayannan hadisa, wayannan littattafan sun warware ma meye hadisin inda yake. Akwai mishkilul athar, akwai garibul hadis. Inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi ar-Rahman. Allah ya halicci annabi Adam akan suransa shi Rahman, ar-Rahman. Ya zaka fassara wannan hadisin? Hadisin ya zo inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. To wannan ai kaga da me na dan shubha. Amma wannan hadisin ya zo musamman inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi ar-Rahman. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa shi mai rahama. To ya zaka fassara wannan hadisin? Na kwakwalwanka da molonka sai ka ce wannan hadisin ma dole a yarda shi na bola ne. Ƙarya ne, hadisi ne tabbatacce. Amma mai malamai suka fassara shi? Sai ka je ka duba. Amma baka yi karatu ba da irga kai professor ne, shi neman banza, sai ka ta faɗan abin da ka ga dama. Billahi lazi, duk wannan abin da professor Makari yake wallahi kwaba ne. Duk wannan abin da yake wallahi kwaba ne. Dan mutum kawai ya je yayi professor, ya je ya zama professor a harkar lokal larabci, zai ba shi dama ya fassara hadisai ne ga dama ne? Zai ba shi dama kawai dan akwai ga sunan nan kafirai ne, Yahudawa ne, wasu ma kiristoci ne. Kaje Sudan, irin su Misra, kaje ka gansu. Wani ma ya zama ya wuce ma lissafin manya-manyan yan kwaloluwa ne su a harkar lugha, amma ba musulmai ba ne su a harkar larabcin, kuma larabcin yake fiyo. Wani magana ma ya faɗa baka taɓa jinta ba, amma ba musulmai ba ne su. Sai dan mutum kawai yanzu ya zama farfesa a harkar lugha, shikenan suka ce shi wani abu ne na hada abu a faɗa. Allah ya rufa asiri. Wallahi wannan abun ko in na ga mutum yana yin wannan abu, wallahi cin rai nake ji, o ba kaɗan ba kai, saboda abu ne gashi nan a fili, ba wani nisa da ka je ba fa. Littafi da malamai suka yi magana akan wannan hadisa, suka yi shari'in su. Wannan iskalin wanda suka fara kawo iskalin su ne Orientalist. Su suka fara shigo da wannan iskali a cikin wannan hadisin. Ya za su yi su ce ma wannan hadisin akwai matsala fa? Su suka fara kawo don su yaƙi hadisan manzon Allah ne. Asali da ma wannan shine manufa. Amma wanda ya sani bai da iskalin komai a kansa, zai fassara, zai bayani akai, zai komai. Allah ya rufa mana asiri. Wala yarji wannan mai karkaji jahilci da zai hana ka me ka je kai tambaya. Amma la ya'lam abin da yake jiki. Al'alimu la yastahi al'alimu an yaqula liman la ya'lam Allahu alam. Sannan shi malami kar ya ji kunyan in an tambaye shi wani tambaya Ya ce bai sani ba. Baka sani ba, shi kenan, ban sani ba, magana ya kare. Shi yasa ba wai wani alfahari ko na ba, duk wani hadisi da zaka taba cikin Bukhari da Muslim, wallahi akwai maganan da in ka zo da hadisin, wallahi za mu kawo ma inda malamai suka fassara shi daban, inda kai kuma kake ɗauka daban. Akwai littattafai da aka yi wannan ba za su irgu ba, Mushkil Athar, Garibul Hadis. Kai, akwai littafi musamman da Dr. Farid, dan Afirka ne, ya rubuta shi kwanan, bai fi shekara 3 ko 4 ma da ya rubuta littafin, Mawqif al-Mu'arada fi Ta'ni ala Sahihain min Ahadith Sahihain, al-Mu'arada al-Fikriyya fi Ta'ni ala Hadisai ala Sahihain. Hadisan da yayi mujalladi 3 ne littafin, mujalladi 2 hanyoyin hadisin, mujalladi 1 na ƙarshe hadisan da duk aka taba a cikin Bukhari da Muslim, ba wanda bai kawo ya fassara su ba. Sai ya kawo inda malaman suka fassara, yan orientalist din, sai ya kawo fassarar da malamai suka yi, kuma ya faɗi iskalin kuma ya warware shi. Shi kenan, magana ya ƙare. An ɗebo aka ce ai yan izala sun ce iyayen manzala a wuta, kuma ƙarya ne, ba yan izala ne suka faɗa ba. Imam Muslim ɗan izala ne? Ko su Abu Dawud ɗan izala ne? Sun ma san izala ne lokacin su suka rawaito magana. Ba wani ɗan izalan da ya rubuta littafin ya rawaito wannan hadisin da ya ce shi ne ya rawaito daga manzan Allah, babu shi. Abu ne da yake rubuce sama da shekara 1000, kuma ya wuce kan malaman da a duniya an ƙirga su malamai ne, kuma ba su ce hana ƙarya ba ne. To saboda kai kana nan yanzu ko sai ka zo ka ce mana hadisin na ƙarya ne, sai mu yadda saboda molonka? Ha, ai ba zai ƙaryata manzan Allah ba kan wani malam fa. In magana ya tabbata na manzan Allah, duk inda zaka je ka dawo, wallahi mu ba za mu taɓa ƙarya da mu ce ƙarya ba ne. Sai dai ka fassara inda kake so ka fassara, amma mu ce na ƙarya ne ba zai yi ba, sai dai in bai inganta ba. Kawai magana kenan, in bai inganta ba kuma wannan daban. Amma ya tabbata manzo Allah ya faɗa, to ya rage naka, ko ka yadda oh, ko kuma ka ƙaryata ka zama kafiri. Shikenan, magana ya gari. Ai maganan gaskiya ne, wanda ya ƙaryata manzo Allah bai da alaka da musulunci. Sai ya ce ma shi baya kafirta mai fuskantar alƙibla, amma ya ce ma duk wanda ba maulidi ba makin manzo Allah ne. To wannan maganar da wannan me ne warware su? Wanne ne zai warware wannan ce? Baya kafirta mai fuskantar alƙibla ya sallah, amma wanda baya maulidi makin manzo Allah ne.
Ya warware kayan.
A ai maganan gaskiya ne. Kaga dai wannan maganan akwai cin karo, dole ko ya janye wancan, ko kuma wannan maganan ƙarya ne, ko kuma ya yarda ya janye wancan kenan. Yanzu sai a masa uzuri a ce to yanzu wane ya yi tarji'i maganan da ya faɗa, ya dawo maganan cewa mai kan alƙibla ba za ka furta shi ba ko da baya maulidi. Shi kenan, sai a masa uzuri akan haka. Kaga an samar masa mafita da sauransu. Wannan kalmomi da malai ya faɗa su ne abin da yake ciki. Wa qala ba'duhum zalika illa anna as-sabru min al-iman. Yace lalle haƙuri yana ga cikin imani. Manzilatu sabri min al-iman bi manzilati ar-ruh min al-jasad. Kololuwan matsayin haƙuri a cikin imani, haƙuri a cikin addini, to kaman jiki ne babu rai a jikinta, kamar rai ne da jiki. Illa anna al-imanu la sabara la, amma imani yana da liman la sabara lahu, wanda bai da haƙuri ba zai iya imani. Fa shiddatu anna al-haya'u ni'matun min Allah, lalle jin kunya daga cikin ni'ima na Ubangiji, alal abdi, akan bawa, lakinnahu yakunu mazmuman idza mana'ahu al-kayr. Zai jin kunya ya zama mummunan abu wajen in ya hana ka yin alheri, in ya hana ka akan abun alheri, to zai zama mummunan abu. Shine fa idza kana al-haya'u yamna'u al-insanu min al-kayri, in ya kasance yana hana mutum alheri, kana yamna'uhu min as-su'al, zai hana shi tambaya, idza jahala, akan abin da yake na jahilci, aw yaji'u ala haddad hududillah, ko kuma ya je ya fada cikin hukunci da zai saba wa Allah. Fa hadha haya'un mazmum, wannan mummunan rayuwa ne, la yaliqu bil muslim, bai halatta musulmi yayi ba. Fal haya'u mazmumun la yamna'u al-insanu min as-su'ali inda al-jahlihi, fa wajibun ala man yajhalu, wajibi ne ga wanda ya ce ya jahilci abu ya tambaya abin da yake ciki da sauransu. Kaga me Sayyidina Ali ya ki tambayar manzo Allah ne saboda jin kunya. Saboda ka yi umarci Miqdad bin Aswad ya tambaya akan abin da yake ci. Har yanzu akwai sauran magana akan hadisi, saboda malam yayi dogon bayani akan jin kunyan nan, saboda ina ga tun daga nan littafin har ya kare ba za mu samu wajen da yake da alaka da wannan abu. Shi yasa ma na tsaya muka yi wannan bayani akai. So amma kaga me, shi kunya yana daga cikin kololuwan abin da bawa ya kamata ya kula da shi.
Ya zama ya tsira a nan duniya da shi, kuma dan ya ci ribarsa a rayuwarsa na duniya. Yasa manzo Allah ce la imana liman la haya lima ayami al-imanu bid'un wa sittuna shiba alaha qawlu la ilaha wa adnaha imadatu al-adhan tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Kaga manzo Allah ya ce mi shi wannan hadisin, manzo Allah ce ya wanke al'aurarsa ya alula, shi kenan abin da yake ciki da sauransu. To za mu zo mu ci gaban, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wannan damuna da muke ciki Allah ya mana albarka a cikinta. Allah kar ka bar mu da mu da dabaran mu. Allah ka mana sauƙi da saukin ka ya Allah. Ya Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka mana rayuwa ka sa mu kama cikin masu imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.